أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallacin albarka Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata 10 ga watan Al-Muharram shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 9 ga watan 8 miladiya ta 2022. Karatu mu da littafin Al-Akhdari za mu tashi inda malai yake cewa lis-salatil mafruti sab'ati ahwal. Malam zai karantar da mu matakan da ya kamata mai sallah da iya yin sallah a cikin su. Akwai matakan da ya halatta a matsayinka na mai sallah ka iya yin sallah a cikin su. Da shine malai yake cewa lis-salati al-mafruḍ sab'atu ahwal. Malai ce sallah tana da matakai guda bakwai, murattabatun yu'adda alaiha. Malai ce wannan matakai guda bakwai din a jere suke, wadda dole dole sai dai kai sallah a wannan tsarin guda bakwai din. Wannan dole ne, ba wai kana da zabi kaga dama ka tsallake wannan kai wancan ba. Dole dole a babun wajibai dole ka jera matakin wajiban guda huɗu. A babun sunna to kana da dama ka juya wani. Shi ma malamai suka ce ba a fiye so ka jirkita abin da musulunci ya tsara ba. Arba'atin minha alal wujub. Malai ce zuma matakai da aka baka dama kai sallah akwai guda huɗu wanda kai sallah a wannan matakan, malai ce wannan wajibi ne, dole ne. Wa thalathatin ala istihbab, guda uku kuma malai ce a babun mustahabbi ne. Hudu, matakai guda huɗu a babun wajibi ne sai kai sallah wannan matakai guda hudun. Daga wannan matakin ba a yadda ka je mataki na biyu ba sai idan ba za ka iya na farko ba. Ba a yadda ka je na uku ba sai ba za ka iya na biyu ba. Ba a yadda ka je na huɗu ba sai idan ba za ka iya na uku ba. Malai ce to wannan jeranta wayannan matakai guda huɗu na babun wajibi to dole ne. Amma akwai guda uku su wannan mustahabbi ne, an so mustahabbi, su kuma malai ce ka jera su. Fallati alal wujubi, malai ce matakai da suke wajibi dole. Awaluha, na farko, alqiyamu bi ghairi istinadin. Malai ce shine ka tsaya ba tare da ka jingina ko ka dogara a jikin wani abu ba. Wannan shine mataki na farko da wajibinka in za ka yi sallah dole sai ka yi sallah wannan matakin. Kenan in tsaya cak a tsaye ba tare na jingina ko na dogara ko na makale a jikin wani abu. Wannan shine matakin farko na wajibi a kaina idan zan yi sallah. Wannan shine wajibi. Thumma alqiyamu bistinadin. Sannan idan ba zan iya ba in tsaya cak in yi sallah, ba zan iya ba, ina jin hajijiya, kafata na ciwo, in na tsaya zan faɗi, bayana na ciwo, ba zan iya ba. To mataki na biyu, in tsaya cak ba zai yiwu ba, malito sai in dogara ko da sanda, ko in jingina a jikin garu, ko in jingina a jikin wani, ko dai samu wani abu da zai dan tokare na hakan nan, ya zama dai ba ni kai nake tsaye ba. Malai ce wannan shine mataki na biyu. Kenan ba a yadda zan iya tsayawa ni kadai, in ki tsayawa ni kadai, in je in jingina a jikin wani abu ba, sallah ta ɓaci. Wannan wajibi ne, dole dole sai na tsaya ni kadai. Amma idan ba zan iya ba, to an bani dama in tsaya a tsaye amma in dogara a jikin wani abu. Wannan na biyu. Na uku, thummal julusi bi ghairi istinadin. To yanzu an zo matakin da ba zan yi sallah a tsaye ba ni kadai, ba zai yiwu ba. In jingina ma ba zan iya ba. In na jinginan ma zan yi luhu in faɗi. In na dogara sanda ma zan faɗi. To yanzu ya za a yi? Malici to sai in samu waje in zauna. Amma zaman kuma da zan yi ba a yadda in dogara da wani abu ma, matuƙar zan iya zama ban dogara da wani abu ba. Da kuma wannan sai mun gama karatu. Matuƙar Zan iya zama ba tare na dogara a jikin wani ba, to wannan ne wajibi a kaina. Thumma julusu bistinadin, malaci sannan sai kuma zama ina jingine da wani abu. Wannan mala ya ce to fattartibu baina hadhihi al-arba'ati, jerantawa tsakanin wayannan guda hudun alal wujubi dolanka ne. Idza qudira ala halatin minha wa salla bi halatin dunha batalat salatuhu. Idan zaka iya kai wani a cikin su sai ka ƙi, sai ka tsallake ka zo wani, to sallar ka ta ɓaci. Abinda malai yake nufi yanzu, na zo zan yi sallah, lafiya ta ƙalau, babu abin da yake damuna, to na tsaya sai na ƙi, kawai sai na samu waje na jingina, sallah ta ɓaci. Ba zan yi a tsaye ba, ba zan iya, zan iya amma a jingina a tsaye, a tsaye ni kaɗai ba zan iya ba, amma zan iya a tsaye a jingine, sai na ƙi, sai na je na zauna ban jingina da wani abu ba, to sallar ta ɓaci. Ba zan iya a tsaye ba ba tare da na jingina ba, ba zan iya a tsaye ba tare da na jingina ba, zan iya ba. Ba zan iya amma a zaune ba tare na jingina ba, sai na zauna sai na jingina a jikin bango, sallar ta ɓaci. Shi zama ka jingina shine matakin ƙarshe. Ba a yadda ka tsallake na ɗaya ba ka zo na biyu ba, babu dalili. Ba a yadda ka tsallake na biyu ka je na uku ba, babu dalili. Ba a yadda ka tsallake na uku ka zo na huɗu ba, babu dalili. Ba a yadda ba. Idan har za ka iya ka ƙi, sallar ta ɓaci. A nan malamai suka ce abin da yake iya sa mutum ya yi sallah a jingine da wani abu shine idan ya zama in zai yi a tsaye shi kaɗai zai sha wahala. Akwai lokacin da gashi dai zan iya yin sallar a tsaye ba tare na jingina ba, amma kuma sai dai zan sha wahala ƙwarai da gaske. Zan yi sallar ƙafata na raɗaɗi, ƙafata na ciwo, ko bayana na ciwo, na sha wuya a tsayen. To yanzu a nan an bani dama sai in jingina da wani abu idan zan samu sassauci. Saboda lokacin da kake shan wahala, kake jin jiki, zaka samu nutsuwar da ya kamata ka samu a sallah da khushu'in da ya kamata ka samu a sallah ba za ka samu ba ai. Kana sallah yanzu kana buga kafa saboda zugin da kafar take yi, an gane ai. Ko kana sallah bayan ka kana ta haka, kana ta haka saboda zafin da bayan ka yake da ciwon da yake yi. To haka yanzu khushu'in da ake buƙata a sallah da nutsuwar da ake buƙata a sallah kai ka rasa ta. To kuma wannan shine ɓargon sallah da ake buƙata ka samu, saboda kana ganawa da Allah ne. To sai aka ce ka bar wancan matakin ka zo mataki na biyu, matuƙar za a samu nutsuwa, za a samu khushu'i, za a samu tawazu, to ka zo ka yi a wannan, shi ake buƙata. Sannan kuma idan har ya zama mutum yana cikin sallah sai abu ya taso masa da zai iya sa ya bar tsayuwa shi kaɗai ya koma tsayuwa a jikin wani abu a sallar, a cikin sallar ya faru, to an baka dama. Mun gane? Misali, na fara sallata ni kaɗai, babu kowa da na ban jingina da komai ba, ban jingina da kowa ba. Ina cikin sallar amma kawai sai na ji lu hajijiya ta kwashe ni. Dama ina cikin nan mihrabin nan ne, kawai sai na zo na dafa nan, ko na zo na sa kafaɗa ta a jikin nan, sai na ji na nutsu a sallar. In na ɗan kauce sai in ji zan faɗi, in na koma na jingina sai in ji na nutsu. Kaga ba ma a farkon sallar matsala ta same ni ba, a ina cikin sallar ta same ni. To yanzu a nan an bani dama daga mataki na farko na je mataki na biyu. Hakan nan kuma idan ka fara sallar a mataki na biyu, kana cikin sallar sai ka ga yanzu hajijiyar ta barka, ka sha paracetamol, kafar taka ta daina ciwo, ai zan ma iya yin sallar ba tare na jingina da komai ba. To yanzu dole in bar wannan jinginar da na yi na ɗazu in dawo in tsaya ni kaɗai. Idan na ƙi yin abin da zan iya, na canza matakin ƙasa zuwa matakin sama, to sallar ta ɓaci. Muna ganewa?
Sannan wasu daga cikin malamai suna ganin cewa a babin tsayuwa da jingina ko dafa abu, ko babin zama da jingina ko dafa abu, suna ganin idan ka dafa matar da mai al'ada ce, wasu daga cikin malaman Malikiya suna ganin sallar ka ta ɓaci. Idan na dafa mutum mai janaba, suna ga sallar ta ɓaci. Hujjar su a nan shine dan kai lokacin da ka dafa mai al'ada ko ka dafa mai janaba, baka da cikakkiyar nutsuwar cewa inda ka dafa ɗin mai yiwa babu jinin al'adar. A Malikiya kusa suna ganin cewa mani najasa ne, to suna ganin cewa babu tabbacin da ka dafa babu wani najasar. Su a Malikiya suna ganin cewa mani najasa ne. To suke cewa idan ka dafa mai al'ada ko ka dafa mai janaba, wasu daga cikin malaman Malikiya suna ganin cewa sallar ta ɓaci. So daidai yake da kayi sallah da najasa a jikinka. Allah ya sa muna ganewa. Kuma da gangan, saboda ka san tana al'ada ka dafa ta, ka san wannan da janaba ka dafa shi. To amma wasu malamai suna ganin a'a, ai in dai ba tabbaci kake da ba, duk lokacin da ka je ka dafa abu, ka san kana sallah, ka dafa mutum dan ya baka support, kai a mai sallan a kyakkyawar yaƙininka da nutsuwarka a zuciyarka, kaso mafi rinjaye shine ai wannan na da tsafta, shi sa ka dafa shi. A yanzu na san nan ɗin Baba Salihu bayan gari ne, zan kai nan dafa ina sallah ne? Ni ma ba zan ma fara ba ko? Da kan ma da janaba a jikinsa, na san ban kai hannu inda janaba take ba. Idan mace na da al'ada, ai na san ban kai hannu inda akwai al'adar ba, ni ma na san ba zan kai hannu na gangan ba ai ko? Muna ganewa? To suka ce din da ka kai hannunka, ai kai kana da yaƙinin cewa babu najisa ne a wajen. Da haka wayannan sai suka yi martani ma wayance, suka ce yanzu idan mutum ya sallah a haka, kuna da sallar shi bibi? Suka ce eh, suna ganin cewa dai in dai har akwai sauran lokaci na sallar, ya sake sallar sun so, idan babu sauran lokaci a batta sallar ta yi. Da haka kenan sai mu ce in dai har wayannan nabi sun fi su ƙarfin hujja, kenan idan ina sallah na ga lu zan faɗi, sai na dafa mace, matata ta zo wucewa, ko ƙanwata ko mamata ko yata ta zo wucewa, sai na dafa ta na samu support, tana al'ada, na dan samu ƙarfi haka na cigaba da sallah, sallata ta yi, babu abin da ya lalata min sallah. A sannan Allah madaukin sarki, abin da yasa malamai suka ci an fi so kai sallah a tsaye, Allah da ya kira maganan sallah cewa ya yi ta a tsaye, wa qumu lillahi qanitin. Allah ya ce ku tsaya gaba ga Allah, ku tsaya domin Allah, kuna masu yi wa Allah da'a. To kuma Allah sai ya ƙara ba mu mafita cewa a duk ibada idan aka ce ma ka yi abu kaza, sai shi wannan abin da aka ce kai kuma sai gagara, an ce kai amma ya gagara, to Allah sai ya ce fattaqullaha mastata'tum. Allah ya ce ku kiyaye dokokin Allah iya gwargwadon abin da za ku iya. To ba zan iya a tsaye ba, iya gwargwadon abin da zan iya shine in dafa wani abu, to Allah ya ga ina da uzuri a wajen Allah. A ba zan iya a tsaye ba, in na dafan ma ba zan iya ba, to in zauna shine iya abin da zan iya. A ba zan iya a zaune ba ma, to na dogara na abu shine abin da zan iya. To wannan Allah ya bani wannan daman, babu wani laifi cikin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sami Imran ibn Husayn yana da ciwon basir, irin basir mai tsiro ɗin nan, an gane ko da ake shi dan Kano ma, basir mai tsiro. To sai ya ce ya manzon Allah, ya labarin sallata ne? Saboda abin yana da matuƙar zafi, in ya fito yana da ciwo, dan ba za ka iya tafiya mai kyau ba, ba za ka yi tsayawa mai kyau ba, sai dai ka yi da ciki. Wa ya taɓa yin basir mai tsiro a nan? Ba wanda ya taɓa yi? To Allah ya rufa asiri kar kowa ya yi. Bala'i ne fa. Mazala sai ya ce ka yi sallah a tsaye, idan ba za ka iya ba, mazala ya ce ka yi a zaune. Kaga sai mazala ya ce ka yi a tsaye shine mataki na farko da ake so ka yi sallah. Wannan shine mafi tsada, mafi ƙololuwa, ka yi a tsaye. Idan ba za ka iya ba, mazala ya ce sai ba za ka iya ba, an gane ai, yawwa, sai ka yi a zaune. Mazala ya ce idan ba za ka yi a zaune ba, annabi ya ce ka yi ta a kwance. Ibn Battal yake cewa wannan hadisin yana magana ne akan sallar farilla.
Ita ce ake da dolen ka sai ka yi sallah a tsaye. Idan tukunna ba za ka iya a tsayen ba, sannan a je matakin zama. Idan ba za ka iya ba, sannan a je matakin kwanciya. Amma sallar nafila wannan ba matsala, kana da dama idan ka ga dama ka yi a tsaye, in ka ga dama ka yi a zaune. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallan mutumin da yi sallah a zaune yana samun rabin ladan wanda ya sallah a tsaye. Wannan ana maganar nafila ne. Zan yi qiyamul layl a tsaye sai na ƙi na yi a zaune, to za a bani rabin ladan wanda ya a tsaye. Hakan nan rawatibi na zan iya yi a tsaye kawai sai na ƙi sai na zauna na yi, za a bani rabin ladan wanda ya yi a tsaye. Da haka wannan kana da zaɓi ka yi a tsaye ka yi a zaune, nan ganin daman ka ne. Amma idan har sallar farilla ce, to sai ba za ka iya a tsayen ba fa, sannan a je matakin jingina. Ba zan iya jingina ba, sannan a je matakin zama. Ba zan iya ba, a je matakin zama a jingine. Ba zan iya ba, sannan a je matakin kwanciya. A sannan yake cewa dukkan malamai sun yi ijma'i, Ibn Battal, cewa dukkan mutumin da ba zai iya yin sallah a tsaye ba, to an ba shi dama ya ji wa'annan matakai da muka lissafa. To idan duka ya gagara, to an ba shi dama ya yi ima'i, ya karkata kan shi haka. Duka ba zan iya ba, ina kwance, to an ba ni dama in yi Allahu akbar, na fara sallah, na yi karatu na gama, Allahu akbar, na yi ruku'i, sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana wa lakal hamd, Allahu akbar, na yi sujada. Haka zan yi ta yi har in gama sallar. To duk matakan duk ba zan iya ba, a kwancen ma ina kwancen ma, to ba zan iya ma yin al'amuran sallah a kwance ba, to an ba ni dama in yi ima'i. Sannan yake cewa idan za ka yi sallah, in a kwance za ka yi sallah, kamar da manzo Allah yake cewa Imran ibn Husayn ka yi a kwance. Idan ba za ka yi sallah ba, in za ka yi sallah a kwance, to abin da aka fi so shine ka yi sallah a kwanciyar gawa. An gane? Kenan kanka ya kalli nan, kafanka su kalli nan, kanka ya kalli kudu, kafanka ta kalli arewa, fuskarka ta kalli alƙibla, ka yi sallah haka. Idan ba za ka iya ba, to sai ka juya gefen hagu, kanka ya kalli arewa, kafarka ta kalli kudu, kana gefen hagu, fuskarka na kallon alƙibla. Mun ji wannan? To ba zan iya ba. To idan ba zan iya ba, sai in kwanta a gadon bayana, amma a nan ƙafafuwana sai su ya zama suna kallon alƙibla. Kenan ƙafafuwana suna kallon gabas, kaina yana kallon yamma. Kaga kenan in kaina na haka, ƙafafuwana haka, daidai kenan kamar kace fuska tana kallon gabas kenan ko? To haka zan yi sallah. Shine abin da yake kaina. Idan duka haka ya gagara, ai a cikin a baya ka ƙone, da haka ba zai yi ko ciwon baya kake yi, ba zai yi ma ka yi sallan ma a ta baya ba ma. To ya za a yi? A sai rigingine zan irda ciki zan iya. Ana ya zama larura, duk da musulunci hana rubda ciki, to sai yi rubda ciki, sai yi sallar a haka, shikenan Allah ya karɓa iya abin da zan iya kenan, ban da laifi kuma a wajen Allah. Sannan malamai suka ce sannan a babin zama, idan za ka yi zama, idan za ka yi sallah, in za ka yi zama, kana da zaɓi guda biyu da aka fi so. Ko dai ka yi sallah da zaman huɗu, kenan zaman cin abinci, na dai kafafuwa na haka, irin yadda ake zaman cin abinci ɗin nan, an gane ai, yauwa haka. Idan zaka ci abinci da manya za a ce ka zauna mai kyau ba, to ya zama mai kyau shine kai zaman cin abinci haka. Idan akwai nan kana cin to da shi baka isa ba sai ka da kafar ka haka, in ba haka ba kai zaman sallah ko kai zaman raƙumi, za a ce kai gyara zaman ka. Eh, akwai wanda kuna ci to ma sai ka riƙe kwanan, za a ce ka riƙe tiran, kana ci ka riƙe tiran. Musa wani yare ne wannan? Kai ana sallah ba a magana ba. Idan kana cin tuwo da dattijan Kanuri, eh zai ce ka riƙe tiran, eh kana ci, kuma ba a tashi sai babba ya tashi, ko ka ƙoshi.
Wannan mun gani mana idaye.
Na?
Mun gani idaye ba.
Na?
Mun gani wannan.
Wa yake magana? Oh, ka gani? Ba a tashi shi ba? Ko ka ƙoshi ba? Eh fa. Sai an tashi sai ka ɗauke tiran. Tarbiya ne mai kyau ai. Ya ma za ka tashi kamar babbar da tire ne kuma ya ɗauke tiran?
Ko riƙe kwanon ma kai ƙaramin ciki kai zaka riƙe.
Kai za ka riƙe kwano. Eh, ana cin tuwo ka riƙe kwano. To shi haka nan, to za ka yi zaman cin abincin nan mutarabbi haka. Za ka yi zaman huɗu.
Gwiwoyinka a waje, kafafunka ta ƙasa a waje. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah haka idan zai sallah a zaune. Ko kuma ka yi duk zaman da a cikin sallah akwai shi. Ko ka yi zama al-iftirash ko zama tawarruk. Al-iftirash shine zaman da kake yi na tsakiyar tahiya. Ka shimfiɗa kafarka ta hagu, ka zauna da mazaunanka akan kafarka, sai ka kafa yatsunka. Kaga dama akwai shi a cikin sallah ai. To tunda akwai shi a cikin sallah kuma dama sallah kake aifa biha wa ni'mat. Ko kuma kai at-tawarruk, sai ka cire kafarka ta ƙasan mazaunanka. In ka cire sannan sai ka kwantar da kafarka ta dama haka, ko ka kafa ta haka, yatsunka su kala ƙibla, duk wanda kai babu laifi yayi. Yayi. To kana da daman kai wannan zaman. To wannan zama guda biyun ma duk ba zai yi ba ma. Saboda a kafa ka ji ciwo, a cinye ne kake da ciwo, a ina ne kake da ciwo, a mazaunanka ne akwai ciwo, a cinyarka ne akwai ciwo, ina ne akwai ciwo. Wayannan zaman masu ma duk ba za su yi ba. To sai ka yi iya zaman da zaka iya. Idan ma za ka yi zaman raƙumi ne, to sai ka yi zaman raƙumi dan iya shi zaka iya, wannan babu laifi. Ko kuma idan ma zaman raƙumin ba zai yiwu ba, sai dai ka miƙe ƙafafuwanka hakan nan, ka yi tale-tale. To babu laifi, sai ka yi tale-talen ka yi sallah, babu komai. Iya abin da zaka iya, iya abin da shari'a ta baka dama ki. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mamanmu na Aisha radiyallahu anha take cewa ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah mutarabbi, zama hakan nan, ta ga manzo Allah idanta yana yin wannan sallar a haka. Mala ya ce wa thalatha, wannan su ne guda huɗu wadda dolan ka idan zaka yi sallah, wannan su ne wajibcin abin da aka jera ma, dole kai wannan matakin. To mala sai ya ce wa thalathatu allati ala istihbabi, amma akwai guda ukun da su kuma mustahabbi ne, ba dole sai ka jera su ba. Wa an yusalli al-ajiz an thalathati al-mazkurati ala jambi ayman thumma al-aysar. Mai sallah ne ba zai yi sallah a gefen dama ba a kwance, to ya dawo ya a gefen hagu. Idan ba zai yi a hagu ba, ya yi akan gadon bayansa, wannan ba dole sai ya jera su ba. Ba zai yi sallah a tsaye ba, ba zai iya a zaune ba, a kwance zai yi. To wannan yanzu kuma ya yi a gefen dama ko a gefen hagu ko akan gadon bayansa. Mala ce su ka jera wannan dama sannan hagu sannan gadon baya, shi ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Da kan kaga dama kawai ka iya a gadon bayanka, ba komai. In na ga dama na yi a gefen hagu na, babu komai. In na ga dama na yi a gefen dama. Amma inda a ce kuma zan yi a gefen dama, to kuma da sai na fi lada. Saboda me yasa? Hadisi na Aisha radiyallahu anha take cikin sahihain, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yajibu tayammunu fi tanaulihi wa tarajjulihi wa zuhurihi wa fi sha'nihi kullihi. Tace damuntawa na burge manzon Allah. Manzon Allah yana son damuntawa a wajen taje kansa, da wajen sa takalminsa, da wajen wankan shi na janaba. Tace kai duk sha'anin manzon Allah yana son damuntawa damuntawa. Kaga kenan tunda manzon Allah na son damuntawa damuntawa, kenan ka fara da dama shi yafi akan ka zo hagu. Bayan zaka iya yin daman, dama ya fi lada akan hagu. A sannan kafin ka zo ka wayannan matakai guda uku na kwanciyan, sai fa an tsallake matakan tsayuwa biyu da matakan zama biyu, sannan ne fa ake zuwa wannan matakan tukunna na kwanciya. A zo maganan gefen dama, a zo maganan gefen hagu, sannan a zo maganan kwanciya akan gadon baya. Mala ya ce wal istinadu alladhi tubtilu bihi salatul qadiri ala tarkihi, shi jingin wanda sallan mai iko akan barinsa ke lalacewa, wallazi yasqutu bi suqutihi, shine wanda idan aka cire abin da ya jingina zai faɗi. Wa in kana la yasqutuhu, idan har ya zamanto in an cire shi mai sallar ba zai faɗi ba, fa huwa makruh. Malai ce makruhi ne. Ya'ani annahu idza istanada al-qadir ala istiqbali, idan mutum ya zama zai iya yayi sallah, wa kana bi haythu law uzila al-imad ay shay alladhi usila ilayhi la saqata al-musalli bi suqutihi. In ya zamanto yanzu abin da na dogara da shi nake sallah, in an janye shi ni ma faɗuwa zan yi. Muna gane ha? Sandar da riƙe nake sallah, idan an janye ta to ni ma zan faɗi. Kaga yin amfani da wannan sandar ya zama to min me wajibi in yi amfani da in tsaya. An gane ai. Amma idan ya zanto kuma idan an janye sandar ba zan faɗi ba, to yanzu abin da na yi na yin sallah da wannan sandar bayan zan iya, to na aikata haramun, sallah ta ɓaci kenan. Kun gane sannan? Saboda yanzu an janye sanda ma zan iya tsayawa, sai na dogara sanda. To muka ce ba a yadda ka kauce wa tsayuwa babu dogara zuwa tsayuwa da dogara ba ko?
To sai idan aka janye, in aka ban da sandar na tsaya a sallah ta yi kyau. To yanzu dogar da sanda ne sallah shine wajibi. In aka janye zan faɗi, to in dogara zan yi sallah a tsaye shine dole na. Mun gane sannan? Amma idan aka janye sandar zan faɗi, to yanzu wannan wajibi na riƙe sandar. Allah ya sa mun gane. Sannan malamai suka ce idan ya zanto mutum, akwai lokacin da mutum zai iya yin sallah amma yana samun wata matsala. Shi matsalar shi ta ce, idan yanzu na kabbarta sallah, zan yi karatu na a tsaye, zan yi ruku'u na, zan yi ɗagowa, zan yi sujada ta in ɗago, in yi sujada ta in ɗago, amma daga na warware raka'a farko zuwa na raka'a na biyu ba zan iya ba sai na jingina. Kun gane karatu? To yanzu wannan raka'ar farkon zan yi ta a yadda zan iya ta ba tare da jingina ba. Idan zan tashi raka'a ta biyu sai in kama sandata ko in kama garuna sai in tsaya in jingina. Akwai wanda shi tasowan daga ƙasa zuwa sama ne matsalar take faruwa. A saboda bayansa, a saboda hajijiyarsa, a saboda kaza, a nan ne matsalar ke faruwa. To in yi iya abin da zan iya a raka'ar farko, raka'a ta biyu. Akwai wanda shi kuma tsayuwa ce kawai zai iya, amma idan zai yi ruku'u to sai ya jingina. In ya ɗago zai iya tsayawa, amma idan zai je sujada sai ya jingina, in ba haka ba zai faɗi. Kamar masu jiri, in yana tsayan ba matsala, amma daga yayi lu ya tafi ruku'u, to in bai dafa wani abu ya rirriƙe ba, to zai dungura duka ne. A ruku'un ne jirin ke ɗibansa, a sujjadan ne jirin ke ɗibansa. To yanzu a nan a matakin da jirin ke ɗibansa, a wannan matakin ne zai jingina. A matakin da ba jiri ba zai ɗauke shi, a wannan matakin zai sallah a tsaye ne. Akwai wanda kuma a tsaye ne zai iya yin sallah a dogara da wani abu, amma idan yayi ruku'u to ai ya dogara dama akan gwiwoyinsa ko? To sai ya jefar da sandar. To yanzu ya bar sandar ya dogara akan gwiwoyinsa, tunda dama yana cikin rukunnan sallah ka kama gwiwar naka. Idan yayi sujada ai dama ya dafa ina? Goshi ma yana ina? Ƙasa. To idan kuma ba zai ce to kuma duk da haka yana cigaba da riƙe sanda ba, a'a, yayi sujadar sa a halin da shari'a ta tsara masa. In zai miƙe, saboda a miƙewa babu wani abin sa da yake daddafa da wani abu, jiri zai kwashe shi ya faɗi, a nan sai ya cakumo sandarsa sai ya dogara a kanta. An gane karatun nan kuwa? Alhamdulillah. Sannan Imam al-Maziri yake cewa idan mutum zai yi sallah amma sai Allah ya jarrabe shi akan goshinsa daidai inda zai yi sujjada, dadan nan sujjada kana da maruru ko hancinka nan inda zaka sa kai sujjada kana da maruru, to duk abin da aka ɗora maka na sallah zaka yi. Yanzu kaga matsalar marurun goshinka da marurun hancinka kaɗai ya shafi me? Sujjada ne. Bai shafi tsayuwarka ba, bai shafi ruku'unka ba, bai shafi kominka ba, ya shafi sujjada ne. Ya zan yi? To abin da aka tsara min, shari'a ta tsara shine sai in yi karatu na tsaye da maruruna, in yi ruku'u na, in ɗago. Idan na kaga yanzu na yi ruku'u zan ɗago ai, sai matakin je ina? To sai in yi ima'i, in yi kaman zan tafi sujjadar, sai na kusa kawai sai in tsaya, ba zan sa goshina ba, sai in ɗago, zan yi ai. Ina zaune sai in tafi kaman zan sa goshina, sai na kusa zuwa ƙasa, hannayena suna ƙasa, yatsukana suna ƙasa, gwiwoyina na ƙasa. Kaga dama bakwai ake nema, to an samu shida, dama wannan shi na bakwan, to shine mai matsala. To sai in yi kaman zan yi, sai na kusa kawai sai in yi birki, sai in ɗago. Sallah ta yi haka. Haka ma idan hannunka ne ke da matsala, haka idan gwiwarka ce ke da matsala, haka nan idan cikin yatsunka ne ke da matsala, sai ka ɗage su. Na'am.
Matsalar ciwo a nan wani lokaci ban ka dogara da kaman ka zai.
To shi za ka ce kar ka yin ai. Oh, okay, yanzu kuma kan misali mai ciwon kai ko mai ciwon ido, barakallahu fik. Eh, mai ciwon kai ko mai ciwon ido, idan ya yunkura zai ji idan kamar zai faɗi. Ko mai ciwon kai sai zama kan nashi kamar zai fashe. Kawai idan daga ruku'u sai ya zauna.
In ya zauna iya abin da ba zai masa wahala ba sai haka ya sujada. Allahu akbar, Allahu akbar, kawai sai ya miƙe, sallah ta yi. Sosai sallah ta yi. Idan mara lafiya ba zai iya tsayuwa ba, ba zai iya ruku'u ba, ba zai iya ɗagowa daga ruku'u ba, ba zai iya sujada ba, ba zai iya zaman tahiya, zama tsakanin sujada da sujada ba, to yanzu ya zai yi? Tsayuwa ba zai iya ba, ba zai ruku'u ba, ba zai iya sujada ba, zaman ma ba zai iya ba. Malamai suka ce yanzu a nan kawai in dai har matakin tsayuwa zai iya samuwa bai ji jiki ba. Mu gane, ni ne ban da lafiya. A tsakanin abubuwan sallah akwai tsayuwa, akwai sujada, akwai ruku'u. Haka ne? In aka yi ruku'u akwai ɗagowa, in aka yi sujada akwai ɗagowa. To amma sai ya zama da taimakon Allah zan iya yin tsayuwar. Ita ta ɗan fi min sauƙi. Ruku'u zai fi ban wahala, sujada ta fi ban wahala, waye zai fi ban wahala? To in yi sallar a tsaye har in gama. Mara karatun? Kawai sai in yi haka, Allahu akbar. Na gama karatuna. Na gama karatun sura. Allahu akbar, na yi ruku'u. Sami Allahu liman hamida, na ɗago. Allahu akbar, na yi sujada. Subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, subhana. Allahu akbar, na ɗago. Hamdan kasir. Allahu akbar, subhana rabbil ala, subhana. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yanzu na raka'a ɗaya. Ruku'u ne ba zan iya ba. Sujada ba zan iya ba. Amma dai tsayawa za ta samu. To in yi sallar a tsaye, in na gama sun yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Sai in ci gaba da harkokina. A tsaye zan yi sallar duka in gama ta. Gaba ɗayanta daga fara ƙarshe a tsaye. Akwai wanda shi kuma tsayuwa ce matsala. Amma zai iya yin saboda bayan shi a kandare. Eh, shi ka ce ya tsaya ne shine damuwar. Akwai mutum ba gani akwai tsohon da ke tafiya a ruku'unce? Tafiyar shi a ruku'u ko shi a ruku'u, shi kuma shi a ruku'u yake. To shi ya za su sauke masa tsayuwa. Da haka a ruku'unce zai sallasa duka. A ruku'un ya kabbara sa a ruku'u zai kabbara. Yanzu a ruku'u sannan yana a zuciyar shi karatu yake yi. Yayi karatunsa ya gama. Yana ruku'u ba? Kawai sai ɗin dungura kaɗan. Yanzu ya ƙara yin wani ruku'u kenan. Ya ɗago. Ya yi ƙasa kaɗan. In zai yi sujada sai tafi, ba zai iya ba, sujada akwai wahala, kawai sai ya sunku ya ƙasa kaɗan. An gane sannan? Yawwa. Haka malamai suka ce in za a samu mutumin da ya rolling, akwai mutumin da yake tankwashewa ai. Ka gane ai? Matsalar spinal cord ba yana sa mutum ya kaga ya naɗe, ya naɗe gaba ɗaya. To shi wannan a yanzu a naɗensa ya fi kama da sujada. To yanzu shi wannan shine matakin sa na dukkansu. Haka shine matakin su dukkansu. A tsayen ko a ruku'un can ko a sujadan can babu abin da zai iya fa sai ima'i. A wannan matakin nashi to yayi ima'in ma ya halatta. Idan a wannan matakan duka babu abin da zai iya, ima'in ma ba zai ma yi ba ma. Ima'i shine ka motsa kanka, to shi ma wallahi ba zai yi ba. Ya gagara. To sai in tsaya, sai in kai kaina matakin da zai fi min sauƙi, daga nan kuma sai in yi amfani da idona. A tsaye nake, amma in yi haka ba zai yi ba, in yi hakan ba zai yi ba, kawai sai in tsaya, kawai sai in tsaye da idona. Yayin tsayuwar idona shine tsayuwata. Sun koyar da idona ƙasa kaɗan shine ruku'una. Ɗago idona shine na ɗago. Sun koyar da idona ƙasa shine sujadata. Ɗagowa shine na ɗago. A haka zan yi sallar. Duk ma haka ba zai yiwu ba, ina kwance ba zan iya motsa idona ba, ba zan iya motsa hannuna ba, ba zan iya motsa kaza ba. Kai malamai suka ce idan ya gagara har da yatsa ana sallah. Sai in ɗaga ɗan yatsa na haka, ya tsaya. Na yi karatu a zuciyata, na yi ruku'u, na ɗago, na yi sujada, na ɗago, na yi sujada, na tsaya. Da ni da nai da yatsa, da kai da kai da gangan jikinka, san ma kal. Allah ne ya jarrabe ni da haka. Kuma ya ce min la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha illa ma ataha. To ya zaka iya abin da zaka iya kenan. Haka zan yi sallar a haka. Idan ya gagara duka, ido na ma a rufe yake, amma dai hankali na na nan. Hannuna ba isan motsa ba.
Yatsa bai san motsa ba. Suka ce amma kuma babban yatsa na kafa zai iya motsuwa, to da shi zan yi sallar kawai. Shi ne kadai zai motsu. Da shi zai yi sallar. Babu abin da zan iya motsa, amma dai hankali na jikina, amma ido na ma bana iya buɗewa. In an mun magana ina ji, ba zan iya amsawa ba, ba zan iya magana ba, ba zan iya komai ba, a zuciyata zan yi sallah. Nayi yanzu ina tsaye a zuciyata ina karatu, na yi niyya, na yi kabbara, na shiga sallah, na yi ruku'u, na yi kaza, na gama gaba ɗaya, na yi sallama, na yi azhar, kayi azhar. Shi yasa za ka gane kuskuren, shi yasa Dr. Mustafa Murad a cikin fatawa Mustafa Murad yake cewa akwai kuskuren da mutane ke yi, wanda an kulle shi a station sai ce ba zai sallah ba. Wani wasu tambaya ya ce hubisa fi sijin, an kulle shi a station wai sai ba sallah. Yace in ji waye? Ai idan kana station a duk yadda ka samu kanka haka za ka yi sallah. Wajen duk fitsari, duk bayan gari, akan fitsarin akan bayan garin za ka yi sallah. Ka sa goshinka ka yi sujjada, Allah ya karɓa. Ka zauna a tsaye akan fitsari, Allah ya kai. Misali ma duk bayan gari ne, kafafuwanka cikin bayan gari, goshinka cikin bayan gari, Allah ya karɓa. Ba za ka iya ba, ka yi iya abin da za ka iya, amma dai kada ka bai lokacin sallar ya wuce matuƙar hankalinka na nan ba ka yi ta ba, dole sai ka yi ta. Na'am.
To yanzu kamar wanda ba su yi lafiyar shi ba, amma yana gaban wasu wanda kamar yadda dai magana na station ne.
Eh.
To lokacin da za a iya ba ka ci abinci kai sallah ba shi da ba zai wuce minti 5 ba, ya za ka yi?
Kana cin tuwon kana sallah. Sosai ma kuwa. In dai kwata-kwata lokacin da za a baka, iya lokacin da za ka yi samun nutsuwa ka yi sallar shine iya lokacin da kake cin abinci. In ya bar lokacin sallar za ta yi, amma ba za ta samu nutsuwa irin lokacin cin tuwo ba, sai ka yi sallah a haka. Allahu kana Allahu akbar. Subhan rabbil azim. Allahu akbar. Eh mana. Eh fa. Sannan idan ka gagara karatun Fatiha a tsaye, ba zai yi karatun Fatiha a tsaye ba. To yanzu abin da yake na shine in zauna. Kun gane karatun? Dama ai an ce tsayuwar da kake yi na farilla a sallah ai domin karatun Fatiha ne. Kun gane sannan? Idan ko Fatiha ba za ta yi a tsayen ba, to dama dan ita aka ce ka tsaya, to ka zauna. Yana iya yiwuwa akwai matakin mutumin da yanzu ya tsaya jiri zai dan kwashe shi kaɗan, amma can an jima kuma jirin zai bar shi. Ko ya ɗago daga sujjada ta biyu ya tsaya, akwai ɗan jiri a kansa kaɗan. Kun gane karatu? Akwai ɗan jiri kaɗan a kansa kaɗan, amma an jima kaɗan jirin zai bar shi. Ka san lokacin a ɗagowa ya ji jiri haka, can zai ɗan barka. To wannan tsayuwa ta farko shine tsayuwa domin karatun Fatiha yi. To kuma ka gara tsayuwa, to sai ka koma ka me? Ka zauna. In kuma ka zauna kai Fatiha a zaune, to ai shi tsayuwa domin karatun sura shi kuma me? To sai ka yi shi kuma shi ma din a zaune kawai. Tun daga wajibi ma ka yi shi a tsaye. Sannan idan mara lafiya ya gagara ayyukan sallah gaba ɗaya, ba zai iya tsayuwa ba, ba zai iya sujada ba, ba zai iya ruku'u ba, babu abin da zai iya, amma cikin taimakon Allah dai zai iya azaniya. Niyyar kawai zai aza, amma zai iya ƙulla niyya. A duk halin da ya samu kanshi ya ƙulla niyya ya sallar a haka. Misali, kai ne kuna tafiya lokacin sallar la'asar, kaga saura minti 5 ya fita, kuna cewa direban ya tsaya ya tsaya, ya tsayawa. To kuma sai kuma ya zama ga barayi sun biyo ku, kowa ya sauka mota ya fita a 100. Kaga je ka sa kula la'asar kan kai, kana gudun nan za ka kula niyyar la'asar. A kayi niyyar la'asar iya abin da ka iya sanin kayi, kada kai dai ka san dai ka gama sallar. Idan kuka tsira daga hannun barayin nan, inda sauran lokacin la'asar rana ba ta faɗo ba, za ka biya wani la'asar ɗin ba, wadda ka yi ta kana gudu ta riga ta yi. A 100 ka yi ta ba? Ta tafi ta ma a 100 insha Allah. Addini yusra ai, ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Shi zaka ga ana yaki ana sallah ko farijalan au Rukbana, a kafar ku ko akan ababen hawa, ana yaki, ana sallah, ana sara Allahu akbar, sami Allahu liman hamid, ana yi ana sallah, kuma sallar ta yi. Na'am. Eh, ba malam, ba magana Allah fa, in dai har firgita an firgita ta zo fa. Eh, in akwai daman ka taba gashi ka yi taimama ta yi, babu a sallah malam kai niyya haka. Eh, sallah ta yi. Ko ma mene a jikinka, ko da koma da komai me. Shi yasa Imam Shafi ya ce idan mutum ya gagara tsaftace kanshi daga najasa, ya gagara tsaftace kanshi daga kazanta, kuma gashi lokacin sallah yayi, bai da tufafin da zai canza, babin da zai sallah, yayi sallah da najasarsa, yayi sallah da kazantarsa, shine wajibinsa. Gwanda kai sallah da najasa a jikinka da kai sallah da tsafta a wajen lokacin sallah. Kai sallah da najasa a cikin lokacin sallah ya fi daraja a wajen Allah da kai sallah da tsafta a wajen lokacinta. Shi a lokacin sallah Allah ya fi son sallah. Malaki cewa yajibu qada'u ma fi zimmati. Haka ne ba? Mai hali ya ce wajibi ka biya abin da yake kanka na salloli. Wajibi ka biya abin da yake kanka na salloli. Wala yahillu tafridu fiha. Malai ce kuma ba a yadda kai sakaci a cikin su ba. Idan ya zanto akwai wasu adadin salloli da aka bi ka bashi wadda lokacin su ya riga ya wuce saboda wani dalili, ko dai na mantuwa, ko dai bacci, ko a malikiya, ko da gangan ka yin sallah a malikiyanci, wanda har ma Ibn Hazmin ya kawo kusan ijma'in malamai a cikin maratibul ijma' cewa jumhurin malamai suna ganin cewa ko da gangan ka yin sallah to sai ka biya, sai ka biya. Me yasa? Suka ce ai manzo Allah ya ce fadainullahi ahqqu an yuqda, ai bashin Allah shi ya fi cancanta ma a biya. Malikiya da jumhur suna ganin cewa idan ka ƙi yin sallah da gangan ka tara salloli, lokacin ka shiga cikin wasu shekaru na wayewa, na suwaga, kai kana ganin cewa yin sallan ma ƙauyanci ne, ba rashin birgewa ne, kana ganin sallan ma wani yayin da ne, wanda yake sallan ma bai da abin yi ne. Wani yaro baban shi ya kai shi England karatu, da aka tura masa ya shekarar shi da aka tura mishi yayin shi ya je ya duba shi. Da yayin ya je shi ya sauka a hostel ɗinsu, da yake ɗakin nasu ba irin hostel ɗin namun nan ba, ɗaki ne mutum ɗaiɗai haka, da gadonka da wardrobe ɗinka da bangidanka da komai, hostel ɗinsu. To shine sai yayin ya kawai ya ce wani lokacin sallah mai sallah mana, sai gare bai tashi ba, yana ta dandanan kwamfutar sa. To sai ya shiga ban gida shi yayin kenan, ya alwalarsa ya fito ya sallah. Sai ce kai da ma har yanzu kana yin wannan abun? Wai sallah ce wannan abun? Ban gane na wannan abun bai ce a haba, ai tunda na zo bai jima ba na daina. Ci ai nan da yawa duk da ya ba ma yi ai. So idan kana yi ma za ana tsaya ana kallon ka kamar wani ƙauyanci ƙauyanci ne hakan nan in sallar. Za ga wannan ai iskan cewa yayi yasa ya bar sallah. To sai shekara sa 4 ya gama digirin sai ya dawo. A malikiya suka ce wannan shekara 4 sai karama. A manzala ya ce bashin Allah shi ya fi cancanta a biya. Amma wasu malamai suna ganin cewa a'a, ai da Allah maɗaukin sarki yawa kowace sallah lokaci, matuƙar gangancinka ya sa ka ƙi yin sallah a lokacinta, suna ganin cewa lokacin da baka sallah kai ba musulmi ba ne. Wannan shine maganar Salih Usaimin, shine abin da Ibn Abdul Barr, kaga dan Malikiya ne, da littafin Al-Istizkar ya kawo cewa zaka hujjojin da suke ganin kai ba arne ba ne da hujjojin da suke ganin cewa kai arne ne, haka na Albani sai suna ganin cewa shi ma farin jayar da cewa wanda dan Abdullahi ibn Shaqiq, hadisi na Abi Dawud, tabi'i ne, ya ce na tar da sahabban manzon Allah masu yawa, kusan an samu haduwar baki a wajen su wajen fatawar cewa dukkan wanda baya sallah ba musulmi ba ne. To kaga wanda suke ganin cewa wanda baya sallah arne, dan manzo Allah ya ce al-ahadu ladhi baina wa bainahum as-salah faman talaka faqad kafara.
Manzo Allah ya ce bambancin da ke tsakaninmu da arna shine barin sallah. Wanda baya sallah ya zama arni. To suka yi wannan hadisi suka ce to ai manzo Allah ya ce ya zama arni ai. Shine ko bambanci ke tsakaninmu da wanda ba musulmai ba. Yanzu cewa lokacin da baka sallah kai ba musulmi ba ne. Yanzu da ka dawo sai ka sabon shiga musulunci. Daga nan zaka fara sabbi sallolin. Da haka a baya kai ba musulmi ba ne. To amma su malikiya suna ganin a'a, wanda ya ƙi yin sallah ya ce ba zai sallah ba, kar ma a bar shi ya ɗau lokaci mai tsawo kawai. A bar wannan lokacin sallar da ya ce ba zai yi ta ba, a ba shi zuwa ƙarshen lokacinta. In ya ce ba zai yi ba, a kashe shi haddan la kufran, a kashe shi haddi ba arne ba, kuma rigata. A idan ku bari lokacin ta ya fita ai ya zama arne ai ko? Kuma rigata ku kun fille masa wuya. An gane ai. To amma Imam Shafi cewa a ana kashe arne ma fa ake kashe shi, amma fa ba ma haddi ba ne, arne ake kashe shi. Da haka kun yayi ridda ne ai. Yayi ridda ne. Manzo Allah kuma yana cewa la yahillu damu mri'in muslimi da bi ihda illa bi ihda thalathin asayyibu zani at-tariku lidinihi, ya ce at-tariku lidinihi kenan al-fariqu lil jama'a da kuma an-nafs bin nafsi. Da haka ya bar addini, a kashe shi kawai. To da haka sai yasa suke ganin cewa wanda baya sallah arni ne. To dinda ba arni kai arni ne, to ba sai ka biya ba kenan, sai ka ji tsoron Allah ka gyara. Wanda kuma shine ikhtiyar na Ibn Baz. Ibn Baz da Uthaymeen suna ganin cewa wanda baya sallah ba musulmi ba ne, amma a lokacin da ya tuba ya ji tsoron Allah ya nufi zai gyara ibadarsa tsakanin shi Allah zai fara sallah, suka ce to daga lokacin ne ya zama musulmi. A shekarun baya da baya sallan nan Allah na bin shi bashi ai. Ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallina wa lam nakun nut'imul miskina wa kunna nakhudu ma'al qa'idin. Ai mun kasance ba ma sallah ne, shi yasa muka shiga wutar saqar. To sai ce wannan shekarun da baka sallah din, to zaka yi wa kanka wani gata. Gatan da zaka wanka shine ka kama nafila. Wannan ya ce fa Ibn Baz. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Farkon abin da za a wa bawa hisabi a ranar kiyama shine sallah. Idan ta yi kyau duka ayyuka sai su yi kyau. Idan ta lalace Allah sai ce ku duba ayyukan bawana. Idan yana da nafilfilu ku ɗauko nafilan ku cike masa gurbin farilla. To shi yasa Ibn Baz ya ce ka kama farilla daga ranan ka nace wa nafila. Allah madauki sarki saboda karamcin Allah, la ilaha illallah, Allah mun gode maka. Saboda karamcin Allah, Allah sai ɗauki rawatib ɗinka, qiyamul lailinka, walahanka, kazanka, tahiyatul masjid ɗinka, addu'a abin nan nafila ka ta alwala, duka sai Allah ya maida su sai su koma farilla, matsayin farilla. Kaga wani gata fa, nafila ta koma me? Farilla. Dan Allah ya saka aljanna ya maka wannan gatan. To sai a mai maka gurbin su, a mai gurbin farilla da su. Wannan gata ne. Yesu iya abin da zaka yi kenan, amma maganin ka biya babu, saboda lokutan su ya riga ya fita. Allah bai karɓan abu da lokacin shi ya riga ya fita. Sannan idan sallah ta ƙwace maka zaka biya ta ne. Shi yasa malai yake cewa idan sallah ta ƙwace maka ba a yadda in dai ba inda uzuri, ba a yadda ka jinkirta ta daga kuma lokacin da ka tuna ko lokacin da ka farka ko lokacin da ka tuna ko lokacin da ka ankara baka yi ba, a lokacin zaka yi ta. Lokacin da ake Khandak, Jabir dan Abdullah ya ce Umar dan Khattab yayi sallah bayan rana ta faɗi, sai yake ta zagin Qurayshawa, yake ta aibata su, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai wallahi ya manzon Allah ban samu daman na yi sallar la'asar ba sai da ya kasance min saura kiris rana ta faɗi. Manzon Umar Sayyidina Umar kuma yana gaya manzon Allah a baya rana ta faɗi, ce a annabi ce ai mu din babu masallaci ma la'asar din ba, gashi rana ta faɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai sa aka yi kira, aka yi iqama, aka yi sallar la'asar bayan yayi magariba. A wata riwaya a bayan yayi magariba aka gaya mishi yayi la'asar, bai sake magariba ba. A wata riwaya kuma yayi la'asar din sai sake sallar magariba. An gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man nasiya salatan, duka mutumin da ya manta wata sallah ko kuma yayi bacci bai yi ta ba. Kai ne ka saba sallar la'asar Ka saba sallar isha'i kai a masallaci. Ka saba sallar isha'i a masallaci. To ranar sai ka zauna wani tattaunawa ko ka shiga gosulo, sai ka zo gida 8:30, lokacin da ka saba barin masallaci ka zo gida, kawai sai ka ci abinci, tsammanin ka yi sallar isha'i a masallaci saboda ka saba. Kawai sai kwanta kai bacci. Kana farkawa sallar asuba sai ka tuna ashe baka yi isha'in jiya ba. Uthaymin ya ce idan har zai yiwu ka yi sallar isha'i ka gama ta lafiya lau, ka samu ruku'i na raka'a ta biyu na sallar asubahi, to abin da yake kanka kenan. Kun gane karatun? Idan ba zai yiwu ba, zai zama babu isha'i babu asubahi. To ka zo ka shiga sallar asubahi da niyyarka ta sallar isha'i. Idan aka yi raka'a biyu, limami zai me? To sai ka kaddara kaman ka samu limamin ka ne a sallar isha'i yayi raka'a biyu. Sai ka miƙe, sai ka ciko raka'a biyu. Yanzu ka yi sallar isha kenan. Sai ka yi sallar asubahi. An samu a tartib kenan. An samu jerawa. An gane? Kullum abin nan, wa inna mali kullum ri'in manawa. Limamin ka na asubahi, kai kana isha'i, kowa sallar shi daban. Amma idan ya zanto za a yi asara biyu, duka za a rasa. Misali lokacin da ka farka bai wuce 'yan minti 2, farka haka a bacci ma bai wuce 'yan minti 2 rana ta fito ba. Kaga lokacin ita ma asuba zai me? Zai fita. To abin da za ka yi shine sai ka yi sauri, ka yi ƙoƙari ka yi karatun, ka yi alwala, ka yi karatun Fatiha, ka ƙulla raka'a ɗaya kamar rana ta fito. Manzala ya ce man adraka raka'atan qabla an tatlu'a shamsa faqad adraka subha. In kai ruku'u, in kai raka'a ɗaya, kenan ruku'u samu ruku'a shi raka'a ai kafin rana ta fito, manzala ya ce ka samu wannan sallar asbahi. To yanzu kaga idan kace isha zaka yi, zai zama isha a lokacin ta ya wuce, asbahi ma lokacin ta ya me? Zai zama bashi nawa akan ka? Biyu. To sai ka yi ƙoƙari ka riski wadda akwai lokacinta a lokacinta, ka riske ta. Dama wancan ai bashi ce. To ka yi asbahin sai ka zo ka yi isha'in. A tartib ba wajibi ba ne a kanka, matuƙar za a yi asara duka biyu. An gane?
Akwai lokacin da muna yawo da su Malam Hussein wani time na ga na zo gida ya kai kusan 11 dare.
Eh.
To na zo kawai sai na kwanta na yi bacci.
Na'am.
To bayan washe gari na je na yi sallah asuba. Ana sallah sha ma kuma gida na kwanta. Kawai sai nake tuna irin abubuwan da muka yi na jiya da daddare.
Baka yi isha ba. Eh fa.
To sai tuna ashe sallah ban yi.
Eh mana, iya isha za ka yi.
Wani lokacin sai na tashi na yi sallah isha.
To ba sai ka sake asuban ba. Ishan ne ko a kanka dan bashi ci. Na'am.
Kuma Allah to kamar sallar asubahi rana ta fito. Yanzu haka ba zai kai sallah ba saboda na Sallar asubahi in rana ta fito lokacin da zai sallah ba sai
Ban ji ba. Eh. Ah, ai yanzu misali abin na faɗa yanzu ka kula da bambancin. Na farka yanzu rana ta riga ta fito. Dama kuma ban isha ba jiya. Kuma asbahin ma ban yi ba. Yanzu kaga lokacin isha ya fita yi. Lokacin asuba ma ya me? Amma ya fita yi. Rana ta riga ta fito, amma ina da uzuri ni na kin na ban yi sallah ba har ta fito min ai. Ina da uzuri saboda bacci nake yi. Ka gane uzuri ne ai, bacci ga uzuri ne karɓe ai. To yanzu kaga bashi nawa a kaina. Kuma kowace lokacin ta ya fita. A jerin tsarin su wace ce farko wace ta biyu? To sai in yi isha, sai in yi asuba, tunda duka lokacin su ya fita. Kaga kowace na yi ta a wajen lokaci. Amma yanzu idan ya rage min raka'a ɗaya zan iya yi. Yanzu kaga dama isha lokacin ta ya riga ya fita ai. Ka gane? Yawwa, da fitowar alfijir. Wasu ma suka ce sulusul awwal. Amma ita asbahi ina da ɗan wani 'yan mintuna biyu kamun ta fita. Yanzu kaga idan na yi asbahi kaga na yi ta ita a lokacinta. Na samu raka'a ɗaya a lokacinta. To in yi ta a lokacinta. Isha kuma tunda dama lokacin ta ya fita, bayan na asbahin sai in yi ta, ko ba sai na sake asbahin ba.
Ni kamar yanzu kamar akwai ne kamar rana ta fito yin sallah a lokacin akwai yana ta yi ko
Eh. Lokacin da take kan fitowa da ja kake nufi?
eh.
Wannan jaji jaji da manzo Allah ya hana lokutan.
Bayan sallah asuba.
Okay. Yawwa, barakallahu fik. Tambaye shi na gane lokacin da rana ta fito tana ja.
Annabi ya hana sallah, haka ne ba? Sai malamai suka ce yin sallar farilla a wani lokacin halali ne, saboda yanzu kai bashi ne akan kai, ita kuma sallar farilla ba a so a jinkirta ta. Ko da rana, ko da lokutan da aka hana sallah, ya halatta kai salloli guda biyar. Sallar biyan bashi, sallar istikhara, tahiyatul masjid, kaga na sana, da kuma salatul wudu, nafilatul wudu, nafilatul tawaf. Wannan su salo na musamman, su suna cikin exceptional na salon da aka hana. Ka gane sana? Su ba sa ciki. Amma nafila mutlaka haka kawai, to su an hana su kai su a na'am? Eh, zawatul asbab su ya halatta kai su da lokacin da aka hana, ya halatta. To malam sai yake cewa, annabi sai yake cewa fa kafaratu an yusalliha idza zakaraha, kafara da shine ka sallaci ta a lokacin da ka tuna. Sannan akwai lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam suna tafiya, sun dawo daga yaƙi, sai manzo Allah ya dan gida dab asbahi, kawai sai bacci ya kwashe su, bas farka ba sai zafin rana ya tashe su a bacci. Sai sahabbai suke cewa ai mun yi laifi, ga sha lokacin sallah ya wuce, mun yi laifi kaza kaza. Sai manzo Allah ya ce laysa fin nawmi tafrid. Manzo Allah ya ce babu sakaci a yin bacci. Idan yanzu bacci kake yi sai lokacin sallah ya wuce, tsakani da Allah baka ji kiran sallan ba. Kar wani yanzu da asuba yana ji ana kiran sallah a baccinsa, ko alam ɗinsa yana ji yana tashi shi ta ina cikin bacci ne, an ce a bacci ba sakaci, a'a malam tashi ka tafi masallaci. Baka ji kiran sallah ba, babu wanda ya tada ka, baka ji komai ba, farkawar da kai ko sai gara ta fito. Yanzu kai wannan lokaci shine lokacin sallah ka na asbahi. Ka je ka kama ruwanka a hankali, ka yi alwala, an gane ai, ka yi alwala, ka yi rakatai fajir ɗinka, ka yi sallah asbahinka. Idan ma kuna da yawa ku kira sallah. Haka manzo Allah ya yi shi da sahabbai, ya ce mu bar wannan ramin dan a cikin shi akwai shedan, shi yayi galaba akan mu, ya danne mu, mu iya mun farka ba, mu je wani kwarin daban. Aka fita aka je wani kwarin. To nan malamai suka ce ko da lokacin sallah ya wuce maka, in dai kana da uzuri karɓe a shari'a kamar bacci, to abubuwan da za ka yi dan kintsa sallar taka duk baya daga cikin sakaci. Amma idan ya abu ya zama ya fita a kintsa sallar, ya shiga wani babun kuma daban, to ya zama sakaci. Kaga tashin da mazala ya daga wannan kwarin zuwa wani kwarin, saboda wannan akwai shedan, ai dina daga cikin gyaran sallar ai. Zuwa ka kama ruwa daga cikin gyaran sallar, idan kana da janaba kai wanka daga cikin gyaran sallar, ka tsaya ka yi shimfiɗin da zaka yi sallah yana cikin gyaran sallar, ka gane ai duk wannan. Amma sai ka ce to kuma tunda har ma na riga na makara, abin da ya kamata in yi, ina zuwa ina kayan jikinka mai kyau ne, to amma bari ina zuwa, ga kayana nan ya bushe, bari in hura wutar charcoal in goge wannan kayan in yi kaza, ka gane? Yanzu na bayar shi islahu sala'i, in dai har kayan da yake jikinka zai fi maka al'aura, shine in dai abin da ya zama gyaran sallah babu sakaci cikin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa fin naumi tafrid. Manzo Allah ya ce a bacci babu sakaci. Amma malamai suka ce, an tambayi Uthaymin cewa wannan alhaji ne na bacci, bacci kake? Okay, daidai kenan. Kuma sai lokacin sallah yayi, bai san lokacin sallah yayi ba. Shi yanzu a karan kansa da yake bacci, lokacin sallah yayi har zai fita bai farka ba, yana da laifi ko bai da laifi? Ba shi da laifi. A bacci ba sakaci ba. Amma kuma ga wannan, kasan duka sai ba su da mata yi ɗakin su ɗaya. Ga wani ma, ko akwai mata kai? Akwai mata? Akwai mata? Ba mata? Ka ji ba? Ka kai obatik, kai obatik, kai ko obatik. Mu je mu aurar da kai. To misali sai ya zamanto wannan shi yana bacci, amma wannan ya farka. Shi wannan bai ji kiran sallan sallah asuba, babu abin da ya ji, sai ma ƙara juyi yake, yana ƙara jan dogon munshari. Shi a karkashi bai da laifi ba? Aka ce Uthaymin yanzu wannan idan bai tada shi ba yana da laifi? Sai ce yanzu wannan idan bai tada shi ba yana da laifi, amma shi wannan ba shi da laifi. Hujjarsa shine hujjar Uthaymin ya ce manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga abu mara kyau falyughayyirhu bi yadihi, tashi tashi lokacin sallah yayi. Yanzu wannan shine ka canza shi, wannan ai munkari ne, zina bacci ana sallah, to ka canza da hannunka. Fa in lam yastati fa bi lisani, idan ba zai ce alaji alaji da harshen ka tashe shi, idan kai ka girgiza shi, ka ɗauko ruwa ka yayyafa mishi, ka tashi shi da yaki tashi, ka kyamaci baccin da yake a zuci, ka fita sallah. Wa zalika adhaful iman.
Wanda shi mafi rauni, mafi raunin imani. An gane ai, amma ka ce Allah sarki yana bacci. Haka wata mata da miji fa, wai mijin yana bacci, ina zuwa, wai mijin yana bacci wai, to ai manzo Allah ya ce wai mai bacci yana da uzuri wai. Sai ta tashi ta sallah asuba ta koma ta cigaba da baccinta. Baya tashi sai ƙarfe 9 10 yake tashi sallah asuba yi. Wai manzo Allah ya ce mai bacci yana da uzuri, a tashe shi. Na'am malam.
Malam, ka kwanta bacci ne.
Ka kwanta dai.
Na kwanta bacci.
To.
Sai a cikin bacci na ne mafarkin na taɓa mace.
Ka taɓa mutum?
Eh, na taɓa mace.
Na'am.
Har sperm ya fita jikina.
Na'am.
Da na tashi sai kuma ban ga alamunsa ba.
Eh.
Zan yi wanka?
A babu wanka malam. Eh, ba mafarki ake wa wanka ba, fitan al'abu ake wa wanka.
Da na tashi kuma ban
A babu wanka malam, kawai sai za ka ga sallah. Kuma idan da baka yi mafarkin ba, kuma sai ka tashi ka ga abu na kazanta a jikinka, to kuma wajibi in dai har ba mazi ba ne mani ne, wajibi sai ka yi wanka dole. Shi fitansa ne wankan, ba wai mafarkin ba ne wankan. Eh, wannan shine. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.